Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Labari da ɗumin-ɗuminsa, Asadus Sunnah ya kuma. Asadus Sunnah ya sake maimaita wata kwaɓar. Asadus Sunnah ya kuma yin wata kwaɓar. A yayin da Asadus Sunnah ya zage dantse yake ta ɗauko littattafan sufaye, musamman littafin Shehu Ibrahim, yake ta ƙoƙarin sai fa ya nuna duniya cewa Shehu Ibrahim akan ɓata yake, kafirci ya koyar da mutane. Asadus Sunnah ya ƙara ɗauko littafin Shehu Ibrahim, ya ƙara jawo wani baiti, ya yi ya karanta ba daidai ba, kuma ya yi fassarar gatari, wanda Asadus Sunnah asirinsa sakamakon irin wannan abubuwan da suke yake yi, asirinsa yana ta ci gaba da tonuwa a ban ƙasa. Insha Allahu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Yaya Suyuɗi Alfuntawi, a ji irin yacce ya tona mai asiri, ya ƙara bayyana jahilcinsa sakamakon littafin Shehu Ibrahim da ya ɗauko ya ƙara karantowa ba daidai ba, sannan ya ƙara yin fassarar gatari. Duk ba don komai ba, wai don ya nuna duniya cewa 'yan ɗariƙa a kan ɓata suke, cikin shirka suke. In Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da shi. Irin waɗannan abubuwan da Asadus Sunnah yake yi, shi ya ja yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Allah ya jarrabe shi a kan a masallaci a sallar Idi da yake ja, ya ja ayar Ƙur'ani a ba daidai ba, ya dinga karanta ayar Ƙur'ani ba daidai ba. To yaya za a yi ka zo kana ƙoƙarin sai ka ci mutuncin bayan Allah saboda zan son zuciya, kuma kai Allah ya barka? Kada mu cika ku da surutu, in Allah ya yarda yanzu za mu sake sada ku da shi Sheikh Yaya Suyuti Alfuntawi. Za a danna bidiyon Asadus Sunnah a ji irin kwaɓar da ya sannan da ya kuma irin gyaran larabci da za a yi mai, da kuma fassarar gatari da ya, da kuma irin gyaran da za a nuna mutane cewa shi ne fa ba a kan daidai ba, shirme kawai yake karanta mutane. A kasance da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin haka. A yi sauraro lafiya.
Fahimta? To wannan shine tauhidin da Allah ke aiko annabawa da shi, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. A bauta ma Allah kada a haɗa shi da kuwa. To sai su Shehu Ibrahim in ya sai suka zo suka ce to wannan tauhidin gama garin mutane ne. Akwai tauhidin la ilaha illa huwa, akwai na la ilaha illa anta, akwai na la ilaha illa ana. Wanda haka akwai lokacin da zaka zo ka ce ba wani abun bauta in ba Allah ba, da ma'anan kai ma kanka Allah ne. Shikenan kawai. Wannan shine tauhidin da su Shehu Ibrahim Inyas suka koyawa mutane a nan ƙasar, kuma sun rubuta, yana rubuce a littafin shi, sannan kuma wata maganar ma da muryarsa da sautinsa. Yawa, saboda haka kaga kallon annabawa ka ce wai tauhidin gama garin mutane ne, cewa Allah subhanahu wata'ala huwal mustahiqqu lil ibadati duna suwahu, shi ya cancanta a bauta ma banda wani, ka ce wai tauhidin gama garin mutane ne. To har annabawa ba su wuce wannan tauhidin ba. Shi yasa billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen nan sun zo da abin da ko iblis duk kafircinsa da kangarar da ima Allah bai zo da shi ba. Dan shedan a gaban Allah bai yi jayayya da Allah da rububiyarsa ba. Shi yasa da aka ce je kana kore ka daga aljanna, farkon abin da ya ƙara fara roƙa cewa rabbi fa anzurni. Kenan bai jayayya da Allah akan rububiyarsa. Ya yadda Allah shi ya samar da halitta, shi ya samar da buƙatar ta, shi kuma yake ɗaukan nauyinta. Ya yadda ba wanda zai iya masa jinkiri daga nan zuwa tashin alkiyama sai wa. Shi yasa yake rabbi fa anzurni ila yawmi ba'su. Shi yasa Allah ya ce qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Je ka an maka jinkiri zuwa lokacin da yake sananne ne. Amma sai ga shi Ibrahim yana cewa tarani muradan, wai gobe alkiyama za a ganni ni ne kowa yake nema, la muridan, ni bana nema. Wa innani ni inyas liyal mulk wat tasrifu, ni nake da mulkin da sarrafa me za a gobe alkiyama. Shi Shehu Ibrahim Inyass kuma ba dama kai magana, shi kenan sama sai ta.
To madalla ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi, kun dai ga yadda muke ta fama da wa'innan mutanen waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya halicce su a haka da tsantsan jahilci da son zuciya da kuma wauta. Musamman shi wannan Musa Yusuf ɗin, a zahirin gaskiya ina mamakin yadda wannan mutumin yake. Sai son ya nuna cewa shi malami ne, amma kuma dukkan abin da zai yi in ba jahilcin shi ba babu abin da yake fitowa fili. A ƙoƙarin shi ne ya nuna cewa shi malami ne, sai dai dukkan abin da zai yi ya ƙara bayyanar da jahilcinsa a fili. To amma dai alhamdulillah yanzu bari mu bi shi a hankali, za mu yi mishi raddi sannan kuma za mu biya mishi karatu kamar yadda aka saba. Matsalan da zan ɗauka ta farko a cikin maganganun da ya yi shine maganan da ya na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa Shehu Ibrahim ya kasa tauhidi la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa. To wannan ya nuna cewa shi jahili ne kuma bai san Alƙur'ani ba, bai kuma san hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Domin inda ya san cewa menene ma'anan la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, da bai faɗi wannan maganan ba, da ya ɗauko wata magana ta daban. Amma saboda tsaban jahilci yasa sai dai ya magana akan hakan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba kasa tauhidi yayi ba, kamar yadda Muhammad dan Abdul Wahhab ya kasa tauhidul uluhiyya da na rububiyya da na al'asma'u wa sifat ba. Irin wancan tauhidin shine wanda zaka ce an kasa tauhidi: tauhidul rububiyyati, tauhidul uluhiyyati, tauhidul asma'i wa sifati. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yayi magana akan watan mataki ne na Allah subhanahu wa ta'ala na watan uluhiyarsa da kuma rububiyarsa, amma ba wai ya kasa tauhidi ba ne ba. La ilaha illa ana aya alqur'ani ce, la ilaha illa ana fa'budni cikin suratu Taha, da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin aya alqur'ani ne. La ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa aya alqur'ani ne. Menene sabuwa ciki? Amma tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat ya zo a cikin alqur'ani? Kaga ba za ka ce in ka ce Shehu Ibrahim ya kasa tauhidi to Allah ne ya kasa kenan, domin ya kawo la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa duka cikin alqur'ani. Kaga kenan in kana so ka bayyanar da cewa Shehu Ibrahim ya kasa tauhidi to Allah ne ya kasa ba Shehu Ibrahim ba. A Shehu Ibrahim ya tabbatar da abin da yake a cikin alqur'ani ne. In ka zo kana karanta la ilaha illa ana, ai ba kana ayyana cewa la ilaha illa ana ana nafsiyanka da kai nafsiyanka kake ba. Kana magana ne akan Allah ne ke magana a wannan lokacin. Kuma shi Ibrahim abin da yake so ya tabbatar kenan, la ilaha illa huwa ba kana nufin wani can daban ba, Allah dai Allahu la ilaha illa huwa, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayyanar a cikin Alƙur'ani. Don haka wannan jahilci ne ƙarara, domin da ya san ma'anan abin da ya faɗi to da bai faɗi wannan maganan ba. Amma rashin sanin ma'anan shi yasa ya zo yana ƙoƙari, kuma shi ƙoƙarin shi har wala yau dai abin da suke so su nuna cewa fa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mutum ne wanda yake kautar da hankulan mutane akan addini, amma dukkan maganganunsu da za su yi sai dai su ƙara nuna cewa shi Ibrahim mutumin kirki ne, ya tsaya akan doron Alƙur'ani da hadisi, ya ciyar da addinin Allah gaba, kuma ya ɗora mutane akan bautar Allah ta haƙiƙa, kuma akan doron Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, ba na a da'awa da baki ba. Duk abin da za su faɗi, duk ko menene, in za su taushe Ibrahim ya yi kaza, Sai ka samu a zahirin abin su suna so su nuna aibin Shehu Ibrahim, amma kuma suna tabbatar da watan matsayi da daraja ne na Shehu Ibrahim, da kuma tabbatar da irin himma da ƙoƙari da Shehu Ibrahim ya cikin addinin Allah. Kowace irin magana ce, ban ware guda ɗaya ba. Sun zo suna cewa ai shi ai Inyasi yayi kaza, Inyasi yayi kaza. To in ka duba abin zaka samu su suna so su kautar da hankulan mutane ta hanyar wawuntar da watan zuciyoyinsu ne, amma kuma a baɗini wannan abin yana nuna matsayin Shehu Ibrahim da irin aikin da ya ma addinin Allah subhanahu wata'ala. Sannan watan ya faɗi cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wai ya rubuta irin waɗannan maganganun a cikin littafinsa. To wannan yana ƙarƙashin abin da na faɗi cewa dukkan abin da suke karantawa cikin littafin Shehu Ibrahim to yana tabbatar da haƙiƙanin matsayi da daraja na Shehu Ibrahim ne da kuma irin aikin da ya yi ma addinin musulunci ta hanyar ciyar da shi gaba, da kuma irin tafarkin da ya ɗora musulmai, ba ma 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba balle 'yan faira, musulmai gaba ɗaya, irin sauƙi da ya sama musu da kuma tsari wanda yake an samu sauƙi a irin tsarin da Shehu Ibrahim ya kawo a duniyar musulunci gabaki ɗaya, ba 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba, ba kuma 'yan faida ba, a duniyar musuluncin gabaki ɗaya. Sannan a cikin rubuce-rubucen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, dukkan abin da Shehu Ibrahim zai rubuta abu ne wanda yake akan doron Alƙur'ani da hadisi. Idan akwai duk duniya wanda ya cancanta a ko kuma in ce a zamanin nan, tun daga zamanin Shehu Ibrahim zuwa yanzu, in akwai wanda ya cancanta a bashi Imamu ahli sunnati wal jama'ati to Shehu Ibrahim ne. In har akwai wanda ya cancanta, to kowa yana bayan Shehu Ibrahim. Wanda ya fi cancanta Shehu Ibrahim a bashi Imamu ahli sunna wal jama'a, saboda babu wanda ya irin aikin da ya yi. In muka shigo cikin ƙasa Najeriya, mun sani cewa babu wanda ya lalata ya kuma ɓata tsarin addinin musulunci a Najeriya kamar Abubakar Gumi. Allah ya saka ma Shehu Tahir radiyallahu ta'ala anhu da alkhairi, wanda a wancan lokacin shi ya tsaya ya jajirce yana ta gwagwarmaya da shi kamar yadda mu ma yanzu muke ta gwagwarmaya da ku. Shehu Tahir ya jajirce ya tsaya tsayin daka, da ba don Shehu Tahir ba da Najeriya yanzu Allah kaɗai ya san halin da take a ciki. Amma bisa jajircewar Shehu Tahiru radiyallahu ta'ala anhu, gashi nan abubuwan kashi 9 cikin 10 duk ya disashe su, ya dankwafar da su, ya zubar da su, ya kai ya makone su, sun ƙone ƙurmus, illa kawai 'yan abubuwan da ba a rasa ba. To wannan 'yan abin da ya rage ɗin mu ma shine yanzu muke ƙoƙarin sai mun ƙarasar da shi gaba ɗaya, sai mun magance ku. Allah ya saka mu Shehu Tahiru radiyallahu ta'ala anhu da mafificin alkhairi. To babu wanda ya lalata addini a ƙasar Najeriya kamar Abubakar Gumi. Kuma zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya samu abubuwa duk sun bi sun cakuɗe tun wancan lokacin. Sannan kuma bayan waɗanda suka cakuɗe akwai abubuwan da dama ba su zo ba wanda suka shafi addinin musulunci. Ya gyara waɗanda suka cakuɗe kuma ya kawo waɗanda ba su iso ƙasar ba. Ya zama addinin musulunci a Najeriya ya zama tsaftatacce, tsarkakakke. Kuma Shehu Ibrahim ya kafa turaku waɗanda su ne almajiransa da suka miƙa wuya suka sallama, da waɗanda suka yi karatu gurinsa da waɗanda ba su yi karatu ba amma sun sallama, ya kafa su suka kasa suka tsare cewa sai an bi tafarkin addinin Allah na gaskiya a Najeriya. Kuma hakan ce ta faru bisa jajircewar Shehu Ibrahim da kuma jajircewar ɗalibansa, muridansa da suka sallama masa. Sannan kamar yadda na faɗi, kusan ko da yaushe dai haka ake kusan ko da yaushe in hadisi za a jawo sai an ɓata shi, in aya alƙur'ani ne, in baƙin wani littafi za ta sai an ɓata. Yanzu aya alƙur'ani, watan yana so ya karanta qala fa anzirni, wai qala fa anzurni, fa anzurni. Ai alƙur'ani bai kawo fa anzurni ba, qala rabbi fa anzirni, rabbi Fa anzirni, amma ce fa anzurni rabbi fa anzurni rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Allah ya ce mishi qala fa innaka minal munzirin ila yawmi alwaqti ma'lum. Wanda ya kawo wannan qadiyyar na Iblis ne da yake cewa ko shi Iblis lokacin da bai tsaya yayi jayayya da Allah subhanahu wata'ala ba, to waye yake jayayya da Allah? Ai ko shaidan din dama bai isa ya jayayya da Allah ba, balle kuma wanda akwai wanda ya kai shaidan shaidanci ne? Ai babu. To ko shi din bai isa ya jayayya da Allah ba, balle wani shi. In ma kana magana akan wani ne, to shaidan din ma bai kai zaka kafa ma kanka hujja da kanka. Shaidan din ma bai yi jayayya da Allah ba, balle wanda bai kai shaidanci ba. Kwakwalwan tashi ce ta zama kaman kwakwalwan kifi, ba ta gane al'amura, ko da yake ba shi kaɗai ba, gaba ɗaya salafawan haka suke, kwakwalwarsu ba ta gane al'amura. Sannan da ya zo faɗin yana magana akan Allah huwal mustahiqqu lil ibadati duna siwahu, sai ce duna suwahu suwahu. Ya kamata a riƙa karatu dai, a riƙa yin karatu. Dama karatun da aka yi karatun kwamfuta ne, karatun Google, ba wai a gaban malamai aka je aka yi karatu ba. Me wani duna suwahu suwahu? Ma ma'ana suwahu a larabci ne? Suwahu huwa almustahiqqu lil ibada duna suwahu, duna siwahu. Ma duna suwahu wannan ai ba larabci kai ba, ka kawo wani abu ne na daban. Kuma hakan aka zo ake ƙoƙarin cewa wai sai an zo an ma wani gyara, ko kuma sai an zo an ce wani bai daidai ba, ko an sai an aibu. Ka fara kintsa kanka kafin ka ce za ka yi ma wani. Ka fara gyara kanka, sannan kanka shine a haƙƙo da ka gyara kafin wani. Sai abu na ƙarshe, baitin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wa tasrifu bil Mustafa al ma'wa. Irin abin da muka wuto a baya da yake jawo baitin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa Shehu ya ce ranar lahira zai kaza, ranar lahira zai kaza, kuma ka rasa waye yake gaya mishi cewa Shehu Ibrahim din yana maganar ranar lahira ne. A ina ya samu? Shin wani malami kaji ya fassara haka? In ma wani malami ne kaji ya fassara haka, to malamin kuskure ya koma waye. To balle ba ma malamin da ya fassara. A kawai saboda ya nuna cewa ai Shehu Ibrahim ba ya yi ya ɓaro ta, ai ya ce ranar lahira zai kaza ko za a yi mishi kaza ko abubuwa da hankali ma ba zai ɗauka ba. Shehu Ibrahim yana magana a rayuwar duniya ne ba lahira ba. Tarani muradan, ai ga ƙarshe me yasa ya ce liyal mulku wa tasrifu bai ce bil Mustafa al ma'awa ba? Da ya ce bil Mustafa al ma'awa kamar yadda can karatun baya haka suke yi. In aka zo kan wata gaba to da sun ƙara gaba, to da sun tona ma kansa asiri, to sai su tsaya daidai iyana. To da Shehu ya ce bil Mustafa al ma'awa, to me yake nufi kenan? Kaga tarani muradan, na zama abin nufi, ni ake nufata saboda soyayyata da biyayyata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama duk duniya ta raja'o kaina, ni ake tunkarowa ba ni ke tunkarar wani ba, ni ake zuwa gurina ba ni ke zuwa gurin wani ba, ni ake kallo ba ni ke kallon wani ba, ni ke ba da umarni ba ni ake ba umarni ba, ni ke sawa a yi ba ni ake sawa in yi ba. Tarani muradan la muridan. Yace wa innani, ni ɗinnan liyal mulku, mulki yau nawa ne, ni zan ce a yi a yi, ni zan ce a bari a bari, ni zan ce ga yanda za a yi, ni zan ce ga yanda ba shi za a yi ba. Wa tasrifi da jujjuya al'amura bil Mustafa al ma'awa, amma fa albarkacin soyayya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan da ya karasa bil Mustafa al ma'awa din, to ɗayan biyu ne, ko dai ya ƙi fassarawa ko kuma ya fassara ba daidai ba, ko kuma in ya fassara ɗin ya tona maka shi asiri. Shi yasa sai ya tsaya daidai nan gurin. Wa innani liyal mulku wa tasrifu, bai ce bil Mustafa al ma'awa ba. Kaga Shehu Ibrahim duk ka je ka dawo ka tafi ka hau ka sauka ka shiga ka fita, Shehu Ibrahim duk abin da zai gaya maka fa kan annabi ne.
In ma wani matsayi ne yana da shi, zai ce maka albarkacin soyayyarsa da biyayyarsa ga annabi ne. In wani abu ya ce ya samu, zai gaya maka albarkacin annabi ne. Shi yasa nan ma ya ce bil Mustafa al ma'wa. A duniya zaka samu ni ne abin nufi, ni ake nufata, ba ni ke nufatar wani ba. Amma dai ko ma menene ya ce dai albarkacin annabi ne. Da haka ya zo ya ce watan wai Shehu Ibrahim a ranar lahira shi ke da tasrifi, mulki nashi ne. Ka je ka duba tafsirin Shehu Ibrahim mana ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. Sannan ka duba cikin suratul Fatiha maliki yawmiddin. Duk ka duba ga mai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi, wanda rayuwar Shehu Ibrahim ɗin gaba ɗaya a cikin diwani, wa inni ubaidullahi atlu kitabahu fa barhamu Abdullahi bil haqqi la, ga sunan da yawa yana tabbatar da cewa shi bawa ne. In kuma kana magana bauta Allah ne, har ma bayinsa, watan afwan, masoyansa, mabiyansa yake nuna musu cewa addinin nan fa a riƙe shi. Lahu wa bihi qum warka an tawadu'an, ga irin su ayana su khallul hazla waqfu Muhammadin wa illa tarawni dahra jadda bara'i, da irin wato risalar shi na من أراد أن يكون معي في هالي فليسلك طريقي في الأقوال والأفعال بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش وتشوق إلى الوصول إلى مرضات الله ورسوله. Da sauran abubuwa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ke nuna mawatan mabiyansa cewa lallai fa su tabbata akan doron shari'an addinin musulunci, akan alkitabu was sunna. To amma in ka zo ka ce akwai, to yana ina? Ai baki kamar yadda kuke da'awan Ahlus sunna wal jama'a da baki, amma ba haka ba ne ba. So haka in kun zo kun ce Shehu Ibrahim ya rubuta kaza, ku fito da abin da ya rubuta. Shine in kun fito, in mun kasa karewa, to duniya za ta tabbatar cewa abin da kuka faɗi gaskiya ne. In kuma mun fito mun kare ɗin, to sai a auna da kare wanda muka yi da faɗin da kuka yi, wanne ne wanda mutane za su ɗauka. Wannan shine zancen gaskiya. Da haka tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'wa, ga abin da Shehu Ibrahim yake nufi, sabanin kai abin da ka zo kana ma mutane ƙarya a kansa. Kuma abin da zai tabbatar da cewa ƙarya kake yi, sai ka ƙi ƙarasa baitin bil Mustafa al ma'wa. Dama abin da muke rigima da ku akan shi kenan. In kun zo ba za ku yi abin da yake shine a zahirin gaskiya ba, sai ku ɗauko can, sai ku tsallake nan, sai ku ɗauko wancan. Domin in kuka faɗi komai da komai, to kun tona ma kanku asiri, kuma kun yi kirari, kun daɓa ma kanku wuƙa. Kun daɓa ma kanku wuƙa. Da haka a ƙarshe magana da zan cika da ita shine, wallahi la'azim, wallahi, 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 duk wanda aka haifa a cikin izala, ya tashi a cikin izala, ya rayu a cikin izala, ya mutu a cikin izala, kuma da irin i'tiqadat na izala, to babbar asara ta tabbata a kan shi. Ba wata asara da zaka iya yi a rayuwar duniya, babu wannan asara fiye da a ce a cikin izala aka haife ka, a cikin ta ka tashi, a cikin ta ka rayu, kuma a cikin ta ka mutu, kuma ba wai da suna ne kawai a izala ba, a dukkan akaidun ta kayi ka ƙudurce shi a cikin zuciya. Wallahi babbar asara ta tabbata a kanka. Ka gama babbar asara, duk wata asara tana ƙasan wannan. Gara idan kina cikin izalan ne, an haife ka a cikinta, ka tashi a cikinta, ka rayu a cikinta, ka mutu a cikinta, amma kuma baka ƙudurce miyagun aƙidunta ba, to kawai kaga a suna ne. Amma matuƙar ka ƙudurce a suna, kai ko da ba izala kake ba.
Alhamdulillahi, an saurari yacca a Sheikh Yahaya Suyuɗi Alfuntawi ya ƙara tona wa Asadus Sunnah asiri sakamakon littafin Shehu Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu da ya ƙara ɗaukowa yake ci gaba da ya karanta ba daidai ba kuma ya fassara ba daidai ba, a inda ya dage shi lallai sai ya nuna wa duniya cewa 'yan ɗariƙa a kan ɓata suke, Shehu Ibrahim ɓata ya koyarwa da mutane, inda Allah kuma yake ta nuna, yake ta ƙara bayyana wa duniya cewa shi ne yake abin da yake ne ba daidai ba, ƙarya yake yi. Shehu Ibrahim da 'yan ɗariƙa suna tafiyar su ne akan daidai. Shi ne dai bai ɗauko littafi, bai je gaban malamai ahalin abin sun karanta masa ba, sun fassara mai bari ya gane. Ya ɗauko da kansa yana yi, yana fassarar gatari. Wani abin ya karanta bisa jahilci, wani abin ya karanta bisa son zuciya. An ji yacce yake yi. In Allah ya yarda ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV. Za mu ci gaba da kawo muku ɓaramɓatamar da yake yi yayin da Allah yake ci gaba da tona masa asiri, da yadda malamai suke ci gaba da bayyana wa duniya jahilcinsa da munafuncinsa a fili insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.